Idan kana so ka fara YouTube channel, waɗannan su ne tsare-tsare da hanyoyi da ya kamata ka bi ka buɗe YouTube channel ɗin da za ta baka kuɗi, ka buɗe YouTube channel ɗin da za ta kawo maka jama'a.
Amma buɗe YouTube channel da samun kuɗi a YouTube channel ba abu ne da zaka ce kana yin shi za ka samu ba, kuma ba abu ne da zaka shige shi da ka ba ka yi tunanin za ka yi nasara. Akwai hanyoyi, akwai tsare-tsare, akwai abubuwan da ya kamata ka sani ka bi kafin ka sami wannan nasara. A cikin wannan shiri za mu yi duba ne, za mu maka bayanin hanyoyi dalla-dalla da ya kamata ka bi ka samu nasara a YouTube channel ɗinka. Da farko, kafin ka siya kayan aiki, kafin ka siya kamara, kafin ka fara komai, ya kamata ka zauna ka yi tunani, ka duba ma wane ɓangare ne za ka fi mai da hankali a YouTube channel ɗin naka. Wato ina channel ɗin taka za ta fuskanta. Shin labarai za ka dinga yi? Shin za ka dinga ilmantar da mutane ne? A wani fannin ilimin ne ma tukuna? Wannan fanni da za ka yi, shin mutanen da kake target, wato target audience ɗinka, suna da interest a kai based on mutanenka? So is it Hausawa kake so za ka dinga yi ma content, ko kuma masu jin Turanci ne, ko kuma Hausawa da wanda ma ba Hausawa ba? So ya kamata ka zauna ka tsara kafin kai komai. Shin content ɗinka na tech ne, ko kuma content ɗinka akan crypto ne, ko akan programming ne, ko labaran tech ne, ko digital marketing ne, ko ma game ne? Dole za ka duba ka rubuta. Idan ka rubuta, to a nan ne kuma za ka ce to channel ɗin nan zan dinga yin ta ta kaza ne. Kuma ba a so in ka fara yin channel ta kaza ka zo ka kauce kuma ka zo ka dinga yin wani abu daban. Yana da kyau in ka tsaya akan abu ɗaya, akan wannan abun ka tsaya. Bayan ka fitar da abin da ake kiran shi niche, wato inda za ka dinga yin content ɗinka, sai kuma ka zauna ka rubuta sunan channel ɗinka. Sunan ya zamto ya translating, ya yi daidai da abin da ita wannan channel ɗin taka take yi. Saboda daga sunan channel ɗin ma za a gane me kake yi, saboda ana sanin mutum ne da sunansa. In kai wannan ka fitar da sunan channel ɗinka, to ka yi wani abu wanda yake da muhimmanci. Sannan kuma na gaba shine sai ka je ka nemi kayan aiki. Wato ka nemi kamarar da za ka dinga yin recording da ita shine na farko. Mutane da yawa, bai zama dole sai ka siya sabuwar kamara, expensive kamara ba kafin ka fara YouTube channel. Za ka iya amfani da wayarka. Akwai wayoyi masu kyau. Kaga kana amfani da wayarka na yau da kullum kuma kana amfani da ita as a camera. Za ka iya neman Samsung Galaxy mai kyau ko kuma ka samu iPhone ɗinka mai kyau. Wannan zai taimaka ka yi recording kafin kai ƙarfi ka fara siyan kuma sababbin kamara na zamani. Sannan kana buƙatar microphone. Microphone is important saboda kusan magana, voice quality ɗinka ma har ya fi na video quality muhimmanci, domin mutane za su fahimce ka ne, za su saurari content ɗinka ne idan sautin is clear. Amma idan ba clear ba ne, ba za su saurare ka ba. Don haka akwai buƙatar ka siya microphone. Microphone ɗin akwai external microphone ko kuma wireless microphone. In ka ji za su online daban-daban, sai ka siye su, za su taimaka maka. Sannan kana buƙatar light. Ana iya siyan ring light a fara da ita ko kuma a siyami soft box light. Ka samu dai light mai kyau, saboda light ɗin nan shine zai sa, wato ko da kamararka ƙarama ce ko da wayarka ƙarama ce, idan akwai haske sosai za a ganka clear kuma za a ɗauka ma babbar kamara ka yi aiki da ita. Amma ko da babbar kamara ne da kai, idan ba ka da light mai kyau za ka ga aikin bai kyau ba. Sannan kaya na gaba shine kana buƙatar tripod ko kuma stabilizer. Tripod shine inda za ka sanya kamara ta riƙe maka kamara ta zauna, wato wayarka inda ka ɗora ta ta tsaya kana yin magana. Wannan is important saboda in kana magana za ka je gefe ne, ba wai ka samu wani ya riƙe maka ba, a'a, ka sa shi a tripod shine zai looking ɗin professional. Idan ka samu waɗannan kayan aiki guda huɗu, then you are ready to go, you are good to go. Wannan za ka iya fara aiki da su kuma za su taimaka maka wajen content creation. Sai kuma ka zo ka buɗe YouTube channel. Creation of YouTube channel. Bayan ka samu equipment, ka fitar da sunan channel ɗinka, ka fitar da niche ɗinka, sannan sai kuma ka zo ka buɗe YouTube channel. YouTube channel ɗin nan ana buɗe ta ne Da wato Google account. Za ka je ka yi sign up ɗin Google account. Idan ka yi sign up ɗin Google account, ka creating ɗin Google account na email, sannan kuma sai ka zo ka shiga youtube.com, sai ka activating ɗin YouTube channel ɗinka da wato wannan Gmail ɗin naka. In ka buɗe YouTube channel ɗinka, sai ka zo ka yi channel art and branding, ka zo ka yi designing ɗin banner, sannan ka designing ɗin logo. In hoton ka za ka sa, ka sanya shi. Akwai inda ake yin waɗannan graphics ɗin daban-daban. Za ka iya zuwa Canva ka yi design ɗinka, ko kuma Adobe Spark, ko any other design software, na waya ne ko na kwamfuta ne, ka je ka designing ɗin banner da logo, sai ka sanya shi. Sannan akwai about section. About section ɗinka shine inda za ka rubuta abin da channel ɗinka take yi, wato short wato bayani akan channel ɗinka, wanda zai taimaka shi kanshi YouTube ɗin in aka zo searching a dinga ɗauko channel ɗinka a cikin jerin channels ɗin da suke aiki irin daidai da niche ɗinka. Wannan yana da muhimmanci sosai. Sannan kuma sai ka dinga producing ɗin high quality content. Ya za a yi ka producing ɗin high quality content? Na farko, kafin ka yi video akwai buƙatar ka yi research, ka yi scripting. Zan yi bayani akan kaza, za ka yi research a internet, ka duba ka gani, ok, me ya kamata na yi bayani a kai, ina ya kamata in je na duba in samu sahihan bayani. Ka yi research, ka ƙara ilimi. Kar ka ce wai kana da ilimi akan ka. No, go and do research, is important. Ka duba videos da mutane suka yi irin similar irin videos da kake so za ka yi, ka improving akan nasu, zai taimaka maka a aikinka. Sannan sai video editing. Editing ɗin nan za ka iya yin shi a wayanka, za ka iya yin shi a kwamfuta. Idan a kwamfuta ne, za ka samu softwares kamar Adobe Premiere, Final Cut, DaVinci Resolve, Shotcut. Akwai softwares daban-daban za ka iya amfani da su. Idan a waya ne, za ka samu irin CapCut, irin su VN, ka yi amfani da su ka yi editing bidiyon ka professionally. Shikenan, sai ka fara uploading. Za ka iya amfani da wayarka, komai za ka iya yin shi mobile, ka fara da wayanka ma kafin ka dinga yi da kwamfuta, ka uploading ɗinsa. Kana fara uploading shi kenan. Sannan kuma akwai buƙatar ka sami ilimin SEO, wato Search Engine Optimization. Search Engine Optimization shine yadda bidiyon ka in an yi searching za a ga bidiyon ka. Idan mutum ya yi searching akan wani abu da ya danganci abin da kai bidiyo akai, ya ga bidiyon naka ya appear masa a search ɗinsa na wato YouTube. So wannan ilimin shi ake kiran shi Search Engine Optimization. Ana samun Search Engine Optimization ne a wajen tags. In ka zo creating ɗin bidiyon ka, a wajen tags ka saka similar words, similar search words da mutum zai iya searching akai idan yana neman bidiyon ka, sai ka rubuta a daidai wajen. Sannan kuma bio ɗin, wato ma'ana wajen description ɗin video, ka rubuta shi exactly yadda mutum in yi searching zai sami video ɗin, kuma ka yi shi very short, kar ya zama yayi dogo da yawa. Sannan wajen title kenan. Wajen description kuma ka yi cikakken bayani akan abin da bidiyon ka ya ƙunsa. Idan kana son ka samu tags ɗin, za ka iya searching shi kan shi YouTube ɗin, similar to bidiyon da kai, zai nuna maka videos kala kala. A jikin videos ɗin za ka extracting ɗin search keywords, ka extracting, ka ciccire, ka ciccire, sai ka yi amfani da shi. Sannan akwai thumbnail. Thumbnail shine wani hoto da yake appearing a jikin bidiyon ka, wanda shine ke bada impression da kuma attracting ɗin mutum ya kalli bidiyon ka. So za ka iya designing ɗin thumbnail mai kyau da Canva. Akwai mobile app na Canva, za ka iya downloading ɗin shi ka designing ɗin wato thumbnail masu kyau wadda za ka dinga amfani da su a videos ɗinka domin ya inganta maka harkokinka na wato YouTube channel ɗinka. Sannan consistency is important. Ka dinga yin videos ɗin nan akai akai, kar ka gaji. Ka dinga yi maybe kullum ne, duk sati ne, duk bayan kwana 3 ne, duk bayan sati 2 ne, ya zamto kana yi consistent. Kar ka fara kuma ka yi sanyi. Sannan akwai hanyoyi da ake yi kuma a samu audience, a samu followers, a samu subscribers. Shine ka dinga sharing ɗin videos ɗinka a social media. A TikTok ne, ka yi short short video, kana sa YouTube channel ɗinka a sunan, mutane suka ga bidiyon za su je su ga full video ɗin a YouTube, za su je su gani. Ka sharing ɗin shi a Facebook, a Instagram ne, a Twitter ne, a WhatsApp, ka ta sharing. Sannan kuma ka iya collaborating with wato creators ɗin da suka zama popular, mutanen da suka zama popular, ka dinga collaborating da su, kana videos da su, ka dinga yin video da mutanen da suke da popular a YouTube. Shi ma zai taimaka nan da nan ka sami wato followers sosai da kuma subscribers a YouTube ɗinka, kuma community ɗinka ya growing. Bayan ka growing community ɗinka, ka samu followers, ka samu views ɗin da ya kamata ka fara monetization, sai ka zo ka monetizing YouTube channel ɗinka. Monetization na YouTube channel shine Lokacin da kuma YouTube za su fara biyan ka saboda ka cika wasu ƙa'idoji na YouTube. So idan ka cika waɗannan ƙa'idojin na YouTube, sai ka je kuma ka je wajen monetization ka duba, sai ka je ka wato joining ɗin wato YouTube Partner Program, inda za su fara baka wato kuɗi. Za ka je ka create ɗin AdSense account, ka click ka linking ɗin YouTube channel ɗinka da AdSense ɗinka, ka linking ɗin wato AdSense ɗinka da bankinka na Najeriya inda ko kuma na ƙasar da kake, maybe Niger ne ko Ghana ko ina kake, sai ka linking ɗin AdSense ɗinka da wannan account ɗin na banki da ka buɗe na dollar account ɗinka. In an biya ka a YouTube zai je AdSense, daga AdSense kuma zai je zuwa bankinka na ƙasar da kake.
Idan ka ji daɗin wannan bidiyo akan yadda za ka buɗe YouTube channel, to kada ka manta ka danna mana like, kuma kai mana subscribing a wannan YouTube channel ɗin, sannan ka yi mana sharing.